Yarima Aliyu, babi na goma sha biyar.
Wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yawan kiran da ke shigowa wayar mai martaba ne yasa ya kasa haƙura ya tashi a barci ya fara amsa kiran. Sai dai kowanne ya ɗaga maganar ɗaya ce, ranka ya daɗe, ka diba status na Jamila yau kuwa. Abin sosai yake ba shi mamaki, hakan ne yasa ya buɗe datan shi don ya ga me ke faruwa. La haula wala quwwata illa billah ita ce kalmar da yake iya maimaitawa. Yayin da ya dafa ƙirjin shi ya fara tari, wanda ya janyo hankalin mami da ke ɗakin kasancewar girkin ta ne. A gigice ta yi kanshi, sai dai kan ta ƙaraso tuni ya faɗo yana salati, idanuwan shi na kafewa. Da mahaukacin gudu ta yi waje ta kira dogaransa suka shigo. Ba ɓata lokaci ba aka yi asibiti da shi cikin gaggawa. Jamila na kwance kiran wata ƙawarta ya shigo wayarta. Da kamar ba za ta ɗauka ba, amma ganin yadda take ta ijiye mata miss call ne ya sa ta ɗaukar wayar. Tun kan ta yi magana ta ce mata, "Jamila, kin yi hauka ne, kin san ko me kika ɗora a status ɗinki? Jamila, kin gama yawo." Ƙit ta kashe wayar tata. A gigice Jamila ta kunna data ta hau ɗan diba status ɗin. "Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Wayyo rayuwata, kai cona ni," Jamila take faɗi cikin ƙaraji. Lokacin da ta yi arba da bidiyo ɗinsa ita da Kabir suna aikata mashaharsu tana kukan daɗi. Da gudu Hajiya Umma ta zo kunta, lokacin ihu take iya ƙarfinta tana buga kanta da bango. A gegece ta riƙe ta cikin kuka take faɗin, "Da Diana da Haidar na so faruwar hakan, amma Umma a kaina ta faru. Na shiga uku ne," Jamila ta faɗi lokacin da numfashinta ya bar jikinta. A gigice Hajiya Umma ta sake ta ta yi waje ta nemo taimakon mutane, aka sa Jamila a mota zuwa asibiti. Hankalin kowa ya tashi, hatta Haidar da Diana lokacin da suka yi arba da wannan tashin hankalin suna can gun honeymoon ɗinsu. Haidar namban mami ya nema yake tambayar ta ina mai martaba. Bata ɓata lokaci ba ta faɗi masa suna asibiti da shi, a nan yake labarta mata abin da ke faruwa. Sosai mami ta gigice da jin zancen. Haidar cuku-cuku ya yi musu suka dawo Najeriya cikin kwana 2 lokacin da ya iso jikin mai martaba da sauƙi. Don yanzu a zaune ma Haidar ya same shi, sosai ya murna da ganin Haidar ɗin. "Aliyu, kaga abin da 'yar uwarka ta janyo min ko?" Ya faɗi cikin nuna takaici. "Haƙuri za ka yi ranka ya daɗe, ko ma menene insha Allahu za a kawo ƙarshen lamarin." Haka dai ya ta kwantar masa da hankali har ya samu natsuwa. Ita ko Jamila ko da likitoci suka rufe akan ta cikin gaggawa suka samu numfashin ta ya daidaita. Gwaje-gwaje suka shiga yi mata don tabbatar da ingancin lafiyarta. Kuma kowanne ya fito ras, inda take ɗauke da ciki na tsawon sati 2. Wayyo Allah, Hajiya Umma yanke jiki ta faɗi bayan likita ya sanar da su results. Sun kwashe kwanaki duka a asibitin inda aka sallamo su kusan a tare. Kowace jarida da social media labarin ki ake yi, wanda hakan sosai yake kona zuciyar Haidar. Kuɗi ya saki masu yawa YouTube da Facebook da Instagram suka sauke bidiyo ɗin. Duk wanda ya ɗora rasa account ɗinsa yake, shine abin da ya janyo lafawar abin. Sako ina Haidar ya baza jami'an tsaro nemo masa Kabir, wanda an sha bakar wuya kan a samo shi. Lokacin da ake binkitar sa ya shaida masa abokinsa ne ta sa aikin hana tracking ɗin wayarta sakamakon bidiyon da ta yi wa Haidar, kuma ta ƙi biya masa alƙawarin da ta yi masa, shine shi ma ya ce bari ya sa a yi mata ita ma ta ji inda daɗi. Jamila kuka take cin ƙarfinta tana neman yafiyar Haidar da Diana, inda Diana ta ce, "To mu me za mu yi miki bayan Allah da kanshi ya mana yaƙin? Ai sai dai mu ce Allah ya kyauta gaba." Nan fa Jamila ta tona asirinsa ita da mahaifiyarta da ƴan uwanta. Kowa na gun yayi mamakin jin irin ciwon Haidar da na Diana, Hajiya Umma ce sila. Mai martaba kasa ci gaba da sauraron sa idan haka yana buɗe baki ya dankara wa Hajiya Umma saki har uku. Tsananin gigita ne sa ta sakin wata kara ta yanke jiki ta faɗi bakinta na kumfa. ‘Ya'yanta ne suka rufa a kanta, ita ko Jamila jini ne ya balle mata. Firgicin sakin da aka wa mahaifiyarta. Mai martaba bai bi ta kansa ba ya bar falon. Haidar ne ya ba da umarnin kai sa asibiti tun kan aje tuni Jamila ta yi bari a motar. Ita ko Hajiya Umma ana zuwa aka shaida masa ta samu shanyewar barin jiki, gaba ɗaya halittar ta ta sauya gwanin tausayi. Jamila magunguna aka bata ta dawo gida. Diana Hajiya Maryam ta kira ta ba labarin komai da ya faru. Aiko tausaya wa ‘yar uwar ta ta tunda an ce naka naka ne, takanas ta zo ta yi jaje ta duba jikin nata da na Jamilar. Sai bayan ta koma take faɗi wa IG komai da ke faruwa a masarautar. Sosai ya tausaya wa aminin nasa Haidar ko takurawa Kabir ya sa aka yi yayi bidiyo ya faɗi makircin da ya shirya wa Jamila har ta kai ga yaduwar bidiyo ɗin aka yada a duniya. Hakan ya janyo raguwar masu zaginta da iyayenta kashi 70 cikin 100. Alfarma Haidar ya roƙa gun mai martaba aka ba Hajiya Umma wani ɓangare a gidan inda aka samu Masu jinyarta don likitoci sun ce sai dai a dawo gida a ci gaba da addu'a. Rayuwa ta miƙa cikin so da ƙaunar juna tsakanin Diana da Haidar, inda cikin ta isa haihuwa ta haifo ɗanta mai kama da ubansa. Ranar suna ya amsa sunan mai martaba, suna kiransa Aslam. Bayan ta yi 40 ne suka je kai ta ita da Haidar gun inna. Irin farin cikin da ta yi na ganin sa abin bai zai baka mamaki, duk da ta ƙara manyanta ciwon kafa ke hana ta kai masa ziyara. Kwanan su 2 suka baro kai ta suka dawo Kano, wanda a wannan lokacin ne mai martaba ya sauka akan kujerarsa aka naɗa Haidar. Farin cikin da Diana take ciki abin ba a magana, sosai take taya mijin nata murnar girman da ya samu. Jamila ta yi wani irin baki, ta yi rama ko kyan gani ba ta da shi. Ga Hajiya Umma kullum jiki ba sauƙi, Jamila yanzu ko fita ba ta iya yi saboda kunyar tsegumin jama'a. Haka Haidar ya amshi mulki cikin gaskiya da riƙon amana ba tare da nuna wariya ba, kowa sai son barka yake yi. Makaranta Diana ta koma ta ci gaba da karatunta cikin Haidar Allah ya kammala cike da ɗimbin nasara. Yau Haidar da wuri ya baro fada saboda kewar iyalin shi da ke damunsa, ko da ya shigo falon bata nan sai Aslam da ke zaune kan abin wasan yara yana wasansa. Yana ganin Haidar ya fara miƙo masa hannu alamun ya ɗauke shi. Ɗaukar shi sannan ya shiga ɗakinta inda yake jiyo motsinta. Zaune take gaban madubi tana ɗaura ɗan kwali. Ta madubi ta hange shi da sauri ta miƙe ta isa gare shi tana masa barka da shigowa. Alkyabbarsa da rawaninsa ta cire masa. Sannan ta amshi Aslam a hannun shi ta kai wa mai renonsa sannan ta dawo. Jikin shi ta je ta shiga tana masa shagwaba tana cire masa kayan jikinsa. Rungume ta yi yana faɗin, ke ni fa ba wankan da zan yi yanzu sai na ji lafiyar fadata. Tun ina waje zaƙin ta ke kira na, ya faɗi yana zuge zubɗin rigar ta ya zare ta. Cikin salon siyan zuciya ta narke a jikinsa tana faɗin, ran kai daɗe daga shigowarka. Na ɗauka ai sai ka natsa. Ta faɗi tana goga masa babs ɗinta a fuska. Ƙoƙarin kamawa yake ya tsotsa, da sauri ta yi baya tana masa dariya. Ta ce, in ka shanye wa Aslam abinci me zai sha? Kaɗan zan tsotsa please, ya faɗi yana kamo ta. Ɗaukar ta yi suka isa gado, ya shiga sarrafa ta kamar sabuwar amarya. Sai kukan shagwaba take masa tana kamo shi. Sosai suka mori juna da wannan yammaci. Haidar ji yake ya fi kowa sa'ar mata, yayin da Diana ma take gode wa Allah da IG da ya zaba mata Haidar a matsayin mijinta. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin so da ƙaunar juna ba tare da kowa na gajiya da ɗan uwansa ba. Hajiya Umma sai dai addu'ar Allah ba ta lafiya, yayin da Jamila ma take buƙatar addu'ar don ciwon damuwa ya mata mungun kamu. Ko kaɗan bata da natsuwa a zuciyarta. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafin.